Ba fa local government takwas ce jihar Kano ba, local government 44 ce jihar Kano. Dan ka zo local government a cikin ƙwaryar birni ka shafa wancan ka goga wancan, ba shine yake nuna kana wa jihar Kano aiki ba. Ka je ka duba karkara, mu muke yawo cikin lungu da sako cikin yan uwanmu talakawa, mutanen mu na karkara, mutanen ƙauye, muke ganin irin badakalar da suke yi da karatu. Wani ɗalibin sai ya yi tafiyar kilomita 4, 3 tukunna zai je makaranta, ya je ya zauna a ƙasa, yana zaune yana karatu, sili ya faɗo masa. In ma ka yi sa'a ka samu mai bencin. Akwai makarantar da na shiga, na rantse maka da girman Allah, ɗalibai 1,900 ne a wannan ajin, amma gaba ɗaya makarantar gaba ɗaya ɗalibansu malamai uku ne. To a irin wannan jihar ne har ake da ikon ma wai ɗaukar wani wanda shi ya ma je digirin. Malam, a Najeriya fa yanzu idan ka je digiri, to kamata ya ka koma kasuwa, ka je makwarar karatu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To kamar kullum dai kana tare da Shamsu Smart, wanda aka fi sani da Shamsu ɗan Hausa. A yau ma ina tafe ne akan yanayin wani ɗaurin ɓoye da 'yan siyasar jihar Kano suke ƙoƙarin su bullo mana da shi a jihar Kano, ko kuma in ce suka daɗe da bullo mana shi a jihar Kano. Duk da dai na san matasa 'yan uwana sun fara fahimta, musamman abokina Aminu Warkal ya fara fahimta, domin na ga ya tsallaka katanga tuntuni. To har kullum dai ta siyasar 'yan siyasar jihar Kano shine ƙoƙarin su duk lokacin da buƙatar su ta zo shine su kullo wani ɗauri da zai fusata al'umma ko kuma zai fusata jama'ar jihar Kano. Kamar yadda muka sani shine, zan ba da misali da gwamnatin jihar Kano, tun lokacin da ta ga ta yi da rashin nasara a kotun tribunal, sai ta fara bullo da wasu ayyuka na ƙarya ko kuma ce na boge wanda za su tunzura al'ummar jihar Kano, da lokacin da ta hango rashin nasara a kotun ɗaukaka ƙara, wato Court of Appeal. So a daidai wannan lokacin nake so in yi amfani da wannan damar in kira ga al'ummar jihar Kano, musamman matasa 'yan uwana 'yan gwagwarmaya, da su gane cewar su 'yan siyasa fa buƙatar su har kullum ita ce buƙata. Idan ba mu manta ba, gwamnatin nan ta fara da yi wa mutanen jihar Kano barna da fusata su, domin tunaninta ita ce kaɗai mai ƙarshen magana. An samu dama za a ci mutuncin wanda aka ga dama, za a ga taka wanda aka ga dama. Da suka tafi Court of Tribunal kuma suka ga cewar ba su yi nasara ba, sai suka ga ya za su yi amfani da harshe na siyasa, sai suka bujiro da wasu ayyuka na bogi domin su tunzura mutane a lokacin da suka samu rashin nasara a kotu ta gaba. Misali shine Misali yanzu kamar kai yara waje.
Kamar wani ayyuka ne wannan?
Malam, ya mutumin da yake da digiri, bayan ga wani can firamaren mata ki samuwa, za ka ɗauki mutumin da yake da digiri ka kai shi wani ƙasar waje wai ya ƙaro wani karatu? Idan ma ƙaro karatu ne, malamin firamare ya kamata a kai ƙaro karatu, ko wanda yake da digiri, ko kuma wanda suke da masters? Ka je ka duba kuma 'ya'yan waye aka kai wannan ƙasashen wajen.
Amma ai duk ci gaba ne.
Ci gaba, malam, ka je ka duba.
'Ya'yan talakawa ne wannan.
Akwai makarantu a jihar Kano fa da zaka je ka tarar da ɗalibai 2,300 a cikin aji ɗaya, malaman su huɗu har headmaster. A wannan jihar ce zaka je ka ɗauki wasu yara, ka je ka biya musu miliyan 8, miliyan 9 duk mutum ɗaya, ka je ka kai su.
Amma ai ci gaba ne. Tunda in sun dawo su za su
Ci gaba, ka je ka duba da bashi ma aka kai ɗaliban. Muna da sahihin labari cewa da bashi ma aka kai su. Kuma bayan da bashi ma, a irin wannan jiha, a irin halin da muke ciki ba, malam, dan Allah ka je ka duba ƙauyukan karkara, ka je ka duba makarantun su, ko abin zama babu. Wasu makarantun allon ma ya fara diddigewa daga jikin bango, yana faɗuwa.
Amma ai yanzu Ai yanzu suna nan suna ta aiki akan makarantun ba.
Ka manta da maganar makarantu, magana muke ta tura 'ya'ya an kai an tura shafaffu da mai.
Shi a'a, ai ka ce an je an tura wa'ancan karatu, sannan wa'annan ga makarantun sakandare, makarantun primary da ba a gyara ba. Na ce ma gashi ana gyara, suna ta gyara a kai.
To dan Allah To wa ina kaga gyaran? A ina aka gyaran? Waye yake gyaran?
Makarantu nawa suka gyara?
Ka je ka duba, malam, ba fa local government takwas ce jihar Kano ba, local government 44 ce jihar Kano. Dan ka zo local government a cikin ƙwaryar birni ka shafa wancan ka goga wancan, ba shine yake nuna kana wa jihar Kano aiki ba. Ka je ka duba karkara, mu muke yawo cikin lungu da sako cikin yan uwanmu talakawa, mutanen mu na karkara, mutanen ƙauye, muke ganin irin badakalar da suke yi da karatu. Wani ɗalibin sai ya yi tafiyar kilomita 4, 3 tukunna zai je makaranta, ya je ya zauna a ƙasa, yana zaune yana karatu, sili ya faɗo masa. In ma ka yi sa'a ka samu mai bencin. Akwai makarantar da na shiga, na rantse maka da girman Allah, ɗalibai 1,900 ne a wannan ajin, amma gaba ɗaya makarantar gaba ɗaya ɗalibansu malamai uku ne. To a irin wannan jihar ne har ake da ikon ma wai ɗaukar wani wanda shi ya ma je digirin. Malam, a Najeriya fa yanzu idan ka je digiri, to kamata ya ka koma kasuwa, ka je makwarar karatu. Ba magana ake ta ci gaba da karatu ba, magana ake ta yanzu ka samu sana'a, ka samu ka dogara da kanka. Magana ake ta wani shi a samu ma ya iya ma alphabetical, ya je daga farkon A ya je har Z, ya haddace ta a kwakwalwarsa. To yana nan yana fama da ita bai iya ba. Ka je ka kashe wani miliyan 8, miliyan 9, ka tura shi ƙasar waje. Ka je ka duba ƴaƴan waye aka tura ƙasar waje. Ƴaƴan shafaffu da mai ne. Amma in aka biyo ta baya Ina ƴaƴan talakawan?
Ba 'ya'yan shafaffu da ma ba ne, har da 'ya'yan talakawa an tura.
Gaya mun ɗan gidan Malam Sule Mai Riɗi, gaya mun ɗan gidan Malam Sule Mai Riɗi ko ɗan gidan Malam Ahmadu Mai Karas.
Wanda suka cancanta aka tura.
Malam, duk wannan magana ce ta siyasa. Sun yi wannan tsarin ne a daidai lokacin da suka ga ruwa yana neman karewa ɗan kada, saboda idan su yi amfani da wannan damar su gaya wa mutanen jihar Kano suna aiki, saboda sun hango rashin nasara.
Wannan tsarin su ne tun kafin su hau gwamnati, dama sun faɗi wannan tsarin.
To ai tsarin ne, ai mun san a lokacin da suke kawo tsarin. Ai sun kawo tsarin ne a daidai lokacin da suke so su yi amfani da wannan damar su tunzura mutanen jihar Kano.
To amma a wannan lokacin da suka faɗi manufofinsu, a ina suke tunanin da za su ma aje kotu ko kuma a samu matsala a kotu?
Ai sun gano, domin sun san sun rufe ƙofa da barawo, sun san sun yi kitso da kwarkwata.
Ta ya za su gano?
Ai daga cikin su duk waɗannan bayanan fa da suka fita daga cikin 'yan jam'iyyar NNPP suka fita. Daga cikin gwamnatin jihar Kano suka fita. Duk wani leakage da kaji an samu a kansu an yi amfani da shi a kotun koli ko a kotun tribunal, daga cikin su aka samu wannan leakage ɗin.
Dama mutum kafin Dama mutum kafin ya je guri yana sanin abin da zai faru a gurin.
Ai ɗan gari akan ci gari. A to ai shi yare na siyasa zare ɗaya ne. Sai dai ka canja masa kala, amma zare ɗaya ne. Kuma ba a canja wa tuwo suna, duk inda yake sunansa tuwo, sai dai a kira wani da tuwon shinkafa.
Kuma maganar rusau da kake yi, ai dama sun faɗa duk gurin da aka ba da shi ba bisa ka'ida ba, in sun zo sai sun rushe.
Wannan ai wannan rusau, idan ka koma rusau, shi kansa wanda ya sa aka yi rusau ɗin da wanda ya yi rusau ɗin da wanda aka aika ya yi rusau ɗin, duk da na sani suke yi.
A'a, ai ka ce ai daga zuwan sun je suna ta rurrushe wa mutane kayan su.
Ai wannan rusau ɗin ita ce ta jawo musu koma baya a jihar Kano. Ai yanzu su kansu dukkan su, duk wani wanda yake faɗa a cikin ya faɗa a ji a cikin wannan jam'iyyar ko kuma a cikin gwamnatin jihar Kano mai jiran gado wacce yanzu za ta tafi nan da ɗan lokaci insha Allah, dukkan su sun san cewar rusau shi ya jawo musu wannan, domin Allah ya isa malam. Allah ne fa ya ce da kansa na haramta zalunci a kaina kuma na haramta shi a cikin al'umma. So dan me zaka zo ka zalunci al'umma? Ka je ka duba ko kuma ka koma, kai dan jarida ne, kana da hotuna, kana da bidiyo, kana da wakilai, ka je ka duba ka ga shaguna ne fa da dukiya na miliyoyin nairori fa aka ruguje su babu notice. Gwamnati doka, sashin doka caye a karɓe tukunna sai a yi abin da ya kamata a yi, ba a ruguje da kayan al'umma a ciki ba. Kuma al'umma sun yi Allah ya isa.
Ai sun ba su notice kafin su
Alhamdulillah, Allah ya isa ta kama gwamnatin jihar Kano.
A ƙarshe, menene saƙonka?
Saƙona shine daga matasan jihar Kano su gane cewar siyasa daban, jihar Kano daban. Ya kamata mu sani cewa duk lokacin da wani ya bullo da wani yare na siyasa domin ya yi amfani da wannan damar ya fusata al'ummar jihar Kano da matasan jihar Kano, kar mu yarda, kar mu bi shi, domin sun ɗauko ayyuka na boge, na cori da bashi. Yanzu haka bankuna sun daina ba su bashi. Muna da wannan labarin, bankuna sun daina ba su bashi saboda sun gano tafiya za su. So don haka a daina yi mana wani cori na yaren siyasa da za a fusata matasanmu da al'ummar jihar Kano da matanmu da kannanmu. Domin me? Domin a yi amfani a yi achieving ɗin ake so. Don haka kuma kotu idan za su fito su cika titina, su cika su rufe ko ina, idan kotu fa ta anshe, sai an anshe. Wannan shine magana ta gaskiya, domin doka ce ta ɗora su, kuma doka ce za ta ba hanyar doka, ta bi layin doka, a yi yare irin na doka a sauke su.